Amana ce. Allah da zan. Hajiya, dama akwai wata magana da take ci min tuwo a ƙwarya a zuciyata. Amma ya kamata yau ki santa.
To Alhaji, wace magana ce?
Kafin gaya miki wannan magana, ina son tambaye ki abu ɗaya ko biyu. Dan Allah dan Annabi. Tun rasuwar marigayi mai gidanki,
Na.
na taɓa ci miki mutunci?
Ko ɗaya.
Dukiyar yaran nan da aka bar mun ina juyawa, ta yi ƙasa ne ko ta yi gaba?
Ta yi ta haɓaka kai, tana daɗa ƙaruwa. Ai ka riƙe amana 100%. Duk inda na je ina yaban ka.
Ki taɓa lura da wani abu da yake tsakanin mu har ko kin fahimci ina ƙaunar ki ba?
Ƙauna tsakanin da kai? To, ni dai na tsakanin da kai kawai amana. Amma magana wata soyayya, ai na riga na zaɓi wani.
Ai shi ne abin yake bani mamaki.
A'a, sai dai ko cikin 'yan uwana haka kuma.
Saboda ni dai ta hanyoyi da dama na nuna miki ina ƙaunar ki. Kuma kin san ƙaunar da nake miki ba za ta wuce ta aure ba.
Shi ma auren ne ai.
To sai na ga kuma hankalinki ya fi karkata da ɗan cikinki.
Yanzu dai bari ka ji daga bakin sa. Sani, soyayyar da kake min da ƙaunar da kake min kawai ta bishasha ce ta wata yawa ko kuma a'a ta aure ce? Ya ji daga bakinka.
Sweetheart kenan. Shi so ɗaya ne. In aka ce ana so, babu zancen wani abu ya a rufa ko wani fita can ko ka fita nan. Abin da yake faruwa shine ni na san har ga Allah ina son ki. Kuma ni soyayyar nan ba wai ina yin ta ba ne don wani abu, a'a. Kawai so nake a ce mun cuɗanya, mun jike, mun koma ma'aurata. Wato mu soyayya aure. Ko da kuwa yau ɗin nan aka ce za a ɗaura.
Ka shirya?
Ani a shirye nake.
Ka ji ko a yau?
Wannan shine zai tabbatar da cewa ni ɗin nan ba mutumin banza ba ne.
Ka ji daga bakinsa. Ka shirya.
Ina matuƙar son ta wallahi.
Amma Hajiya, yanzu hakan in kika yi haka kina ganin kin min adalci? Ni zaman da muke da ke kin min adalci?
Ni kuma sai in ki abin da zuciya take so, to ai ni haka ne ko ban kai na adalci ba.
Gaskiya ne.
Ai so so ne, amma san kai yafi.
Haka ne?
Kai ka bar, love is a disease ba. Gaskiya ka je kai tunani ka gani.
Ni za a yi haka? Ni za a yi haka? To a je a yi magani.
Insha Allah ko za a yi. Yi kan har an yi an gama ma.
Sai an jima. Ya ce bye.
Manaja, za ka yi mamakin zuwa na nan. Ba don komai ba, domin dubawa ne na dubo kuma na hanga na hango kuma na leƙa na leƙo. Ba don komai ba, domin me? Domin wata kusa tafi wata kusa. Ni tsakanina da Hajiya yaro ne a wajenta. A ƙarƙashinta nake ci, nake sha, nake sutura. Kuma kai kafi ni kusa da ita domin me? Domin abokiyar sana'ar ka ce Hajiya. To, Hajiya ta ɗauko wani abu ta gingimo shi, ta ɗauko shi ta ɗora shi a kanta. Ma'ana kuma da ta ɗora shi a kanta yana nema ifi ƙarfin kanta, ya mata nauyi a ka. Hajiya, Abba da kake ji kuma kake gani, na san ka san shi. Shi take so za ta aura. Kuma auren Abba a gurin Hajiya matsala ce babba.
Yanzu duk jita-jitan nan da nake ji kan cewa za ta auri Abba, ashe gaskiya ne?
Da gaske ne. Dan abin nata gaskiya da azimin ne.
To ina tunanin wani abu ya shigo cikin kan Hajiya wanda ba mu san ko menene shi ba. Abban nan dai na riga na san Abba ko waye, ko ma waye Abba ni na sani. Na san Abba ɗin nan macuci. Kuma duk mutumin da ya zo yake haɗa mu'amala da Abba, babu wani abu da zai biyo baya face cuta. To amma ta bi ta dage ta ce sai ta aure shi. Azzalimi ne wannan Abba. To shikenan, ni ba haka nake gani ba, abin da nake gani ba wai ni kaɗai ya kamata na yi wannan abin nan ba. Kai ma yana da kyau ka je ka bi iya ƙoƙarin da za ka yi ka ga cewa an hana wannan.
Ina ni? Da ni za a shiga wannan magana ta Hajiya in hana ta? Ba zai yiwu ba. Ina cin abinci a ƙarƙashinta kuma in ce mata kaza, ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Ka san dama Hausawa sun ce duk tsuntsun da ya ji ruwa, shi ruwa zai doka.
Gaskiya. Gaskiya.
To mu zuba mata ido mu gani abin da.
To shikenan manaja, ni zan koma.
Shikenan.
Na gode, amma ni in shiga cikin lamarin Hajiya, ina cin abinci a ƙarƙashin wannan matar, ko dan son zuciya ma irin na, ai ba zan ce mata komai ba. Duk abin da za ka yi na rayuwa, kai fatan Allah ya rufa ma asiri.
Haba.
Kai shine morewa rayuwa, a ce asirinka ya rufu, ka samu ci, ka samu sha. Kuma babban makasudin abin da ya fi komai daɗi a rayuwar duniya, wanda in ka same shi ko falillahi alhamdu, ka san me?
Ce ka faɗa.
Aure.
Aure.
Kuma ka san me auren? Ba wai kawai na yi aure, a'a, na je na yi aure ba. Ka samu wadda kake so, wadda take ta san addinin Musulunci, wadda ta san ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, ta san yadda za ta zauna da ita kanta.
Haba, na gane, wacce ta san Allah.
Yawwa, ka gane? Sannan a yi maka abincin safi ka darara, a yi ma na dare ka tsiki. Kana ji na? Eh, a ɗauki kayanka a wanke su, a goge masu, alaji.
Haba.
Allah, a linke masu, alaji.
Haba.
In za ka fita, ka san mace, an fi san macen da ta san abin da take, mai kisisi na, ba wai a da lafiya, a'a. Mace an fi kaga shi kansa wannan ladansa daban ne. In za ka tafi, ka gane, sai aka gani tun yanzu za ka tafi. A haba, ni dai gaskiya ba yanzu ba. Matar ka ta nema haka, Allah in ranka ya ɓaci, kamar sunan ka Sale, kana ji na?
Ina jin ka.
Sannan ta ɗauki ruwan zafi mai zafi.
Me zafi. Ta kai maka.
Ta dafa ma shi.
Kai wanka.
A samu ruwa na famfo mai sanyi wanda gwamnati ta Allah ta sako shi, Allah, a ce an zuba ma shi.
Haba. Yo, aure.
Ai shi kansa auren, kai fatan Allah ya sa kana da rabo a auren.